Ina lalata da maza aƙalla 600 a wata. An ji ta bakin wata budurwa da ke karuwanci da ake mata dole take yin karuwanci a jihar Katsina. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, dan Allah ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina lalata da maza 600 a wata, in ji wata budurwa da ke karuwanci a jihar Katsina. 'Yan mata guda uku a hukumar NAPTIP ta ce a wani hotel ɗin Katsina sun bayyana cewa suna yin lalata da aƙalla maza 20 a kowace rana. Ɗaya daga cikin waɗanda aka ceto ɗin ta ce wata mata ce ta yaudare su zuwa Katsina da sunan za ta ba su aiki, sai ta tilasta su yin karuwanci. Hukumar ta NAPTIP ta ce jami'anta sun kama mutane uku da ake zargi 'yan ƙungiyar safarar mutane ce, kuma an kama manaja da ma'aikatan hotel ɗin. Jami'an hukumar yaƙi da fataucin mutane wato NAPTIP sun ceto wasu 'yan mata guda uku da ake tilasta musu yin karuwanci a jihar ta Katsina. An ceto 'yan matan ne lokacin da hukumar ta NAPTIP ta bankaɗo wata ƙungiyar fataucin mutane tsakanin jihohi a ɗaya daga cikin manyan otel-otel na jihar Katsina.